Ni ran da na fara karanta wannan kisan sai da na yi kuka. Kisan Darratu bintu Abi Lahab, ‘yar Abu Lahab ce. Babanta shine Abu Lahab, wanda Allah ya saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba a kansa. Mahaifiyarta ita ce Ummu Jamila, wanda Allah ya ce wamra'atuhu hammalatal hatab. Allah ya faɗe ta a Alƙur'ani, fi jidiha hablum min masad. Tana da ‘yan uwa manya-manyan kafirai, da Utba da Utaiba. Mijinta ma babban kafiri ne, shine Alharisu bin Amir, wanda an kashe shi ne a Badar. Amma daga ƙarshe sai ta zo ta musulunta, ta yi imani, ta shiga cikin musulunci, ta yi hijira, ta koma Madina. Bayan ta yi hijira, sai wani abu ya taso tsakaninta da mata wani lokaci, sai kawai ake mata gori, ake ce, ke wani musuluncin kin ma wanda babanki a Alkur'ani aka saukar da sura guda tana bayaninsa, mahaifiyanki aka saukar da ayoyi suna bayaninta. Hankalinta ya tashi, tana kuka, ta zo gurin Manzon Allah, ta ce, ya Rasulallahi, ga zagin da mutane suke mun, suna cin mutunci na. Aka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a fusace bayan an yi sallan azahar, ya hau kan mimbari. Manzon Allah ya ce masahabbansa, ku faɗa mun wane ne ni? Suka ce, kai ne Muhammadun Rasulullah. Annabi ya ce, ba wannan na tambaye ku ba, ku faɗa mun waye ni. Suka ce, kai ne Muhammadu ibn Abdullah. Ya ce, ba wannan ba. Annabi sai da ya ƙirga nasabansa har zuwa kan Adnan. Sannan Manzan Allah ya ce, ma balu aqwamin yu'zunani fi zawi nasabi wa rahimi? Me ya samu mutane suke cutar da ni akan nasabana da kuma dangina? Me ya same ku kuke cutar da ni akan nasabana? Abu Jahal ne fa da Abu Lahab da matansa, wanda sura guda yana bayanin su. Amma Annabi ya ce zagin su cutar da nasaban sani da tsatsonsa. Me ya samu mutane? Annabi ya ce, ala man azani faqad azallaha. Ku sani duk wanda ya cuce ni ya cuce Allah, kuma wanda ya cutar da Allah bai da makoma idan ba wuta ba. Yau idan Manzon Allah zai ce an zagi Abu Lahab da matarsa, ya ce an cutar da shi cikin nasabansa, ina ga tsinannen da zai zo ya aibata mahaifan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai mahaifan Manzan Allah, wal iyazu billah, ya ce kaza ne. Babu kuma hadisin da ya kawo wannan, babu ayan da ya kawo wannan. Faɗin wannan maganan ƙaryata Allah ne. Wanda fa suke ƙoƙarin su yi istidlali da wannan hadisi na Muslim ɗin fa, su suke jawowa ake zagin Imamu Muslim ɗin ma. Wasu su fita a hayyaci su zagi Imamu Muslim ɗin, irin abubuwan da aka samu wasu suna ƙaryata hadisan ma su ce duk ƙarya ne, ba wani abu ba. Wannan naza'an ne yake ɗiban wasu. Saboda haka mu mai da hankalinmu akan haƙƙin Manzan Allah. Na sha faɗa na ce yau idan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifansa suna da makoman da ba aljanna ba, ba da mu ji tausayin Manzan Allah cikin halin da zai shiga ba in aka ce iyayensa ba 'yan aljanna ba ne? Kai idan iyayenka suka mutu akan kafirci, zuciyanka wani irin damuwa yake yi? Yau ko mahaifinka ne mutumin banza, ana faɗan halinsa da aka ji baƙin ciki a ranka, ba ka san a faɗa. Annabi zai ce, ya atikum Ikramatu musliman fala tasubbu abahu. Ikrama dan Abu Jahal idan ya zo nan, kar ku zagi babansa. Saboda mene? Saboda zagin mahaifin Abu Ikrama zai cutar da Ikrama, zai ji bakin ciki a ransa. To ina ga zagin mahaifan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko abin da ake faɗan haka ne, to faɗa wa Manzon Allah ba cutar da Manzon Allah ba ne? Ballantana ƙarya ne, sharri ne, makirci ne. In dai mahaifan Manzon Allah ɗan wuta ne, to kowa ma ɗan wuta ne, babu ɗan aljanna, babu ɗan aljanna. Allah ba dai saka kowa a aljanna ba in dai mahaifan Manzon Allah ba za su shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsara imanin mu. Wannan musiba, wannan musiba, duk wanda ya faɗa ma iyayen Annabi haka ya zagi Annabi ne. Kuma hukuncin wanda ya zagi Annabi shine hukuncin da yake kansa. Duk wanda ya ce iyayen Annabi yan wuta ne, to hukuncin wanda ya zagi Annabi shine hukuncin da yake kansa. Hukuncinsa shine jininsa ya halatta. Idan muka duba a Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, za mu je mu tabbatar da hukuncin wanda yake sakin baki akan Manzan Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya tsare mana imanin mu. Da mu tashi a hadisi na 305. Haddasana Qutaybah ibn Sa'id sana Nuhu ibn Qais al-Huddani an Husam bin Misakki An Qatada qala: ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وكان نبيكم حسن الوجه حسن الصوت وكان لا يرجع. Abinda muka yi daidai, Allah ya.